Son jama'a su yana cikin yad'una ila alkhairi. Duk wani abu da ake ganin amfaninsa ko a duniya ko a lahira yana cikin yad'una ila alkhairi. Wa ya'muruna bil ma'ruf. Ma'ruf ya hada duk wani abin da shari'a take so a yi, tun daga tauhidi da ibada da mu'amala da akhlaq. Munkar ya hana duk wani abu da shari'a ta hana, tun daga shirkoki da bid'o'i da mugayen laifuffuka da cin zali da shiga haƙƙin mutane a dukiyarsu ko a mutuncinsu ko a rayukansu. Sannan Allah ta'ala ya ba al'umman Annabi alaihi salatu wasalam da wannan duka, yake cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi." Kun kasance mafi daraja, mafi alherin al'ummatai da aka fidda ku dan mutane, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuma kuna imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da su ma mazuwa littafi za su yi imani, da ya zame musu alheri. Sannan hadisi, mukan karanta hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ke nuna mahimmancin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi." Ya kasa aikin Hizba zuwa kashi uku. Akwai Hizba mai lasin, wanda gwamnati ta bata dama ta kauda abu da hannu. Akwai malamai masu wa'azi akan mumbari da ranar Juma'a, da wallafa littattafai, da shirya hudubobi, da wa'azi a gidajen rediyo domin a yi mai kyau a bari. Sannan akwai kuma sauran jama'a masu nuna kyama da tir da in ana laifi ba sa so, ba sa jin daɗi, kuma sukan yi rahoto domin a ɗauki mataki a kai. Hisba, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Dan haka ne aikin Hizba ya zamo wato al'amr bil ma'ruf idza zahara tarkuhu, wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu, wal islah bainan nas. Aikin Hizba shine umarni da kyakkyawan aikin da ya bayyana ba a yi, da hani da mummunan aikin da ya bayyana ana yi, da kuma gyara tsakanin jama'a, da kyautata gyara tsakanin jama'a. Da haka kenan aikin Hizba guda huɗu ne. Na ɗaya, al'amr bil ma'ruf idza zahara tarkuhu. Na biyu, wan nahyi anil munkar idza zahara fi'luhu. Sannan na uku, al islah bainan nas, sulhu da gyatta tsakanin jama'a, da sasanta tsakanin jama'a, da kawo maslaha tsakanin jama'a. Shi yasa ofishinmu kullun cike yake da masu neman maslaha, kullun cike yake da masu neman agaji. Sannan kuma da agaji, al-isafatul awwaliya, first aid. Cikin aikin Hizba akwai ba da taimakon gaggawa inda aka samu gobara ko aka samu hatsari. Ɗan Hizba an masa training, duk inda ake neman taimako ya kai taimakon gaggawa. Wannan su ne manyan ayyukan Hizba guda huɗu. To jama'a saboda sun yarda da Hizba, sun gamsu da Hizba, ba ma iya waɗannan ayyukan ba, ko mutum tashi ya bai ci komai ba, sai zo ofishin Hizba ya ce, "Ban fa karya ba." Wani idan ma ana bin sa kuɗin haya bai kasa biya, sai zo ofishin Hizba ya ce, "Wallahi na kasa biyan kuɗin haya." Wanda aka rubuta masa magani bai samu damar biya ba, sai zo ofishin Hizba ya ce, "Wallahi magani bai samu dama ba na magani." To wannan yasa Hizba ta zama amintacciyar jama'ar musulmi. Mun kafa wannan Hizba a jihar Gombe yau kusan shekara 20 kenan da uku, ko ma mu ce da huɗu, domin 2000 aka kaddamar da Hizba, wato kwamitin yaƙin neman kafa shari'a, aka kuma kafa Hizba, yau shekara ta 24 a jihar Gombe. Kuma kamar yadda kwamanda na Malam Rabi'u yake gaya mana cewa yanzu haka waɗanda suke a cikin fayil ana da mutum 4,273 maza, 2,211 mata a jihar Gombe, wanda shi ya ba da total 6,484, wanda mu a Kano muna da